Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashar nan tamu ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. A bari ya huce kashi na 24. Ta zo ta tsaya mishi kerere akai, ya kuwa sa kafa ya kwashe ta ta faɗi tim a tsakar ɗakin. Hajiya ta Salatu ta kwaso jiki da gudu ta tada ita. Hanan ta dasa kuka sosai tana riƙe da kafarta. Hajiya ta ce, menene haka kuwa yayansu? Wannan ai ba wasa ba ne, idan ka karya ta fa. Ya ce da nace da ita wasa nake mata, tarbiyyar da bata da ita ni ita ni zan bata. Ta ce, fice ka bani waje, mutumin banza, kuma ko ka ki ko ka so, sati mai zuwa ɗaurin auren ku, duk da rashin tarbiyyar tata. Ya ce, a aura min din ina so, amma wallahi duka za ta ci idan ta yi min ba yadda nake so ba. Hajiya ta murmushi cikin jin daɗi, ta tabbatar ba ta yi asarar kuɗin ta ba. Yana fita ta kira Nina mai bin Amiru a waya, ta ce, komai yayi kyau, ki je ki kai mishi cikon kuɗin shi. Da bakin shefarta yana son ta, zai aure ta. Ni da ta tsalle ta dire, duk da Hajiyar ba ta ganin ta. Ta ce, da gaske Hajiyar mu? Ta ce, ina miki wasa ne? Sai ku fara shirye-shiryen biki. Ni da ta cillar da waya ta rasa inda za ta sa kanta don farin ciki. Sun yi nasara, sun gama da Habibu, sun gama da Mero, ba su san faɗar ta fada ta a zuciyar mijinta ya zarce yadda duk suke tsammani ba. A washe gari Hajiya ta iske Daɗi a tirakar shi. Yana sauraron muryar BBC cikin ƴar ƙaramar rediyon shi. Tana murmushi ta zauna a gefen shi. Da ganin irin zaman da ta yi, ya tabbatar wata magana ce mai mahimmanci za ta yi mishi. Da haka ya tattara hankalin shi ya bata, ya ce, yaya aka yi ne maman Sinina? Ta kalmar shi kafa tana murmushi ta ce, alheri ne zai karu cikin gidan namu. Ya ce, ina sauraron ki, faɗa min na ji. Ka san Hanan ta zo hutu guri na? To yayanta yana so sun sulhunta kansu. Ya ce yana so zai aure ta kuma ƙarshen satin nan idan Allah ya ƙara mana rai da lafiya. Dadu ya dube ta sosai ya ce, wane ne yayanta? Ta ce, ka je ka Alhaji da wani zance, suna da wani yayan ne bayan na gidan nan? Kina nufin Amiru? Ta ce, shi fa. Ya tsira mata ido cikin al'ajabi. Ko ni ban yi mata biyu ba, sai shine zai rakito wa kanshi abin da zai hana shi kwanciyar hankali. Ta ina Maryam ta kuskuro shi da zai ƙara auren? Hajiya ta haɗe fuska sosai, za ka iya karanta ɓacin ranta akan kyakkyawar fuskar ta. Ta ce, amma ai ba ta haihuwa, don ta yi mishi komai bata ba shi magaji ba, me ta yi mashi kenan? Daɗi ya kafa mata ido cikin rashin yarda da al'amarin ya ce, wa faɗa maki ba ta haihuwa? Ko shi ya zo ya same ki ya ce zai ƙara auren saboda matar shi ba ta haihuwa? Hajiya ta yi duru-duru irin na rashin gaskiya saboda yadda ya tsare ta da manyan idanun shi ma'abota hankali da natsuwa. A dabarce ta ce, to yayi da yi ta zaman jiran tsammanin warabuka kenan. Ya ce, ba wannan na tambaye ki ba, cewa ne shi ya zo ya same ki ya ce da ke yana so zai auri Hanan ɗin saboda matar shi ba ta haihuwa? Murya tana rawa ta ce, i, shi ya ce yana so. To kirawa min shi. Ta yan dannan dannan ta a waya ta kara a kunne. Ta ce ta ƙi shiga. Ba musu ya fito tashi. Ya kira layin shi, bugu ɗaya ya ɗauka. Cike da ladabi ya gaida mahaifin shi kafin ya ce, ka zo falo na yanzu, ina son ganin ka. Minti 10 ba su cika ba sai gashi ya bayyana a falon. Ya sallama ya nemi wuri can gefe ya zauna. Hajiya zuciyarta in banda azalbala ba abin da take yi. Cike da fargaba kada ta ga samu ta ga rashi, da haka take ta addu'a cikin zuciyarta kan Allah ya dora ta akan su dukkansu. Lokaci guda kuma tana jifan Amiru da harara cikin fararen idanunta. Daɗi ya fuskance shi sosai, ya tabbatar Amirin ya bashi dukkan hankalinsa. Kwana biyu ina yawan ganin ka a ofis ɗina, sannan kana yawaita zaman gida, sannan abokaina da sauran jama'a suna tambaya ta akan wata jarida da aka buga cewa ana zaton cika janye hannun jarinka daga Habib Bank, wanda hakan ya janyo durƙushewar shi, sai daga baya ne ya soma miƙewa. Menene gaskiyar al'amari? Ya daga kyawawan idanun shi yana kallon Hajiya wadda fuskarta ta yi kamar ta fashe da kuka. Ya duba ga wahalar da ta yi da shi tun yana yaro, haihuwa da reno, da ƙaunar da take mishi har a girmansa, da sa idanta akan tarbiyyarsa. Ya tuno halin da ta shiga ta kwana sallah a lokacin da ba shi da lafiya. Wannan uwa ce da ba zai iya tozartawa ba. Don haka ya sauke ƙwayar idon shi a ƙasa a hankali ya ce, Daɗi, ba duka na cire ba, na dai ciri wani kaso ne saboda sabbin kwamfutoci samfurin laptop da nake son yo orders daga China. Amma ka tambayi Habibin, ko shi zai gaya maka komai yana nan yadda yake. Sai ma ci gaba da aka samu ta fannoni da dama. Ya faɗi haka ne don ya san daɗin ba shi da lokacin da zai tsaya yana tambayar Habibin, don shi ba mutum ba ne mai bin kwakwafi da sanya idanu akan abin da ba nashi ba. Daɗi ya ce, na ji wannan, to menene dalilin ka na son ƙara aure alhalin kuna zaman lafiya da matarka? Ya shiru yana cizawa yana kusawa don ba a faɗa wa Alhaji Abdulrahman maganar banza ba. Mara hujja da makama yanzu nan zai yi watsi da al'amarin komai muhimmancin sa kuwa. Gashi shi kansa bai san dalilin sa na son ƙara auren ba, kawai ya je na so ne kawai, amma babu ta inda Meran shi ta rage shi. Mace ɗaya ce tamkar da dubu, abin alfaharin kowane ɗa namiji duk mulki da iliminsa. Wataƙila dalilin sa ƙara auren nasa ba zai wuce don ya samar wa Hajiya jikokin da take so da garere shi ba, wanda Allah bai bawa Meran ba. Sai kuma fitinanniyar sha'awar komi na Hanan ɗin wanda ake ƙara ƙawata mishi a zuci a bayan kowace daƙiƙa, har yake jin ba zai iya taɓa samun kwanciyar hankali ba idan har bai aure ta ba. Dadi ya daɗe yana nazarin sa a yayin da shi kuma yake tattauna amsar da ya dace ya bashi. Bai katse shi ba har sai da ya gama tattara kalaman shi suka daidaita akan harshen sa. Dadi, ba wani dalili ba ne ba da ya wuce umarnin Ubangiji Subhanahu wataala na cewa ku aure abin da ya fi muku daɗi daga ɗaya ɗaya, biyu biyu, uku uku ko huɗu huɗu, idan har za ku iya adalci. To hujja ta kenan, sannan na yarda da kaina, ina da yaƙinin zan zamo mai adalci a tsakaninsu. Dadi ya ce, tunda ka kawo aya ai shikenan, ban da ta cewa Allah ya sa a yi a sa'a ya ba da zaman lafiya. Sai dai ina daɗa jaddada maka amanar Mero, bar ganin tana da Habibu, ita marainiya ce. Rikon amanar maraya kuwa sai an yi da gaske. Sannan ba zan yarda kowa ya wulaƙanta ta ba cikin gidan nan don takamar ka auri yar uwarka. Ba zan mance halarcin da yarinyar nan ta yi mana ba. Ta ceto rayuwarka daga cikin halin ha'ula'i, ta sadaukar da soyayyarta da take yi wa wannan ka. Ba zan mance furucin Habibu ba. Ko wannan shine aiki na ƙarshe da zan gabatar a rayuwata, sai na aura wa Amir Mero, idan haka zai zamo fansa ga lafiyar shi. Da haka tashi ka je ka yi shawara da Habibu, domin masoyinka ne ba na wasa ba. Daga shi har Hajiya jikinsu ya yi sanyi. Amma da yake shaɗan ya riga ya samu mahalli mai girma a zuciyarta, sai bata ji kodar na yin abin da ta yi niyya ba, wato samun jikoki ko ta halin kaka. Allah ba cewa ta yi a saki Meran ba, ita jikoki kawai take so daga jikin Amiru. Sannan ba za ta lamunci Mero kaɗai ta mallake mata ɗa ba, dole na ta ƴan uwan su shigo su ma su ci abin da Meran take ci a Amiru. Da wannan taron ya tashi, Hajiya tana mai godiya da Allah da ya bata ɗa mai ƙaunarta da ƙaunar abin da take so, tare da gudun wulaƙantar ta. Shin wannan bai isa ta ƙyale shi haka nan ba? A'a, zuciyarta na ci gaba da kitsa mata sabbin abubuwa daban-daban wanda bai fice na raba Mere da Amir ba. Idan ta samu shigar da wadda take so ta haifa mata jikoki kamar yadda take tunanin ya rabu da Habibu, ko ma bai rabu da shi din ba, ya daina morar dukiyar ɗanta babu dangin iya babu na baba. A daren ya tunkari gidan Habibu cikinsa a matuƙar sanyaye, sai dai yayi rashin sa'a. Nina ta ce tun da ya fita da safe bai dawo gidan ba, da haka ya fito waya ya kira Habibin. Ina gidanka ina jiranka, mintuna 20 ba su cika ba. Habibin ya bayyana a falon cikin shigar suit na alfarma. Da ganin shi kaga baturen banki tsantsa, ma'abocin fara'a da haba-haba da jama'a. Sabanin shi da kwakwalwar shi take a hargitse, duk ya biya su ce saboda rashin kwanciyar hankali da kuma dalilin muggan asirin da uwar shi ke dankara masa babu gaira babu dalili. Jama'a, ina uwa za ta kai wannan haƙƙin tunda yake akwai hisabi tsakanin 'ya'ya da iyayensu? Duk irin delicious ɗin da Dina ta haɗa musu, shi da Habibin ko lama ɗaya bai iya ya ci ba. Habibu a nutse yake karantar Amirin, gaba ɗaya ya birkice masa. Amir ɗan gaye ɗan yayi sharaf, ma'abocin yawan saisaye da shebin, amma yau gashi fuskar shi ta cika da lallausar ƙasan ba, bai damu da ya gyara ba. Ya rasa abin da ke damun shi, gashi kuma da shegen zurfin ciki kamar Mero. Da zai daure ya faɗa mashi, da ya taimaka mashi da duk wata hanya da ya san za ta gusar mashi da damuwar shi. Ba ƙaramar ƙauna yake wa Amir ba, ta yadda har yake jin damuwar shi as his own problem kamar tashi. Ya tsiyayi ruwan 'ya'yan inibi da Dina ta tace mai sanyi cikin tambulan ya miƙa mashi. Bai yi musu ba, ya karɓa ya soma sha. Sanyin lemun na kwantar mashi da zuciya. Ya daga idanun shi da suka kankance ya duba Habibu ya ce, "Yaya Habibu, na zo zan ƙara yi maka laifi." Habibu ya ce cikin girgiza kai, "Har abada babu laifi tsakaninmu, sai fahimtar juna, gaskiya da amana. Da haka be man, ka zama jarumi, ka faɗa min abin da ke damunka." Ya hucin wani numfashi mai zafi ya fesar, ya sassanyar ajiyar zuciya ya ce, "Aure nake so na ƙara, Habibu." Ya sunkuyar da kai yana mai sauraron amsar da zai bashi. Wani abu ya ɗan daki zuciyar Habibin kafin ya ce, "Ko baka zo min da wannan maganar ba, na yi tunanin na baka shawararta, saboda lokacin ba shi yake jiran mu ba, mu muke jiran shi. Kwata-kwata rayuwar ta yanzu ba ta da yawa, gajeriya ce, sittuna ce au saba'una. Da haka at 44 ya dace a ce mun ajiye ƙwayayen da za mu ƙyanƙyashe mu samu sanyin idaniya kuma masu yi mana addu'a. Ba na jin mai sai halinmu na maza, na idan mun samu sabon abu, hasken tsohon sai ya dasa shi a idanunmu." Ya katse shi da sauri da cewa, "Har abada wannan tsohon hasken shi zai ci gaba da haska kamun rayuwa. Abin da nake so ka fahimta shine ba ni da wani nufi cikin wannan kaddararren auren face wata jarabtar Ubangiji ta same ni, ta yadda nake jin idan har ban yi ba, I cannot regain my fullest self, ba zan iya koma yadda nake ba. Ina buƙatar goyon baya da haɗin kan Habibu kamar kullum." Cike da tausayin Mero da kuma ƙaunar aminin nashi wadda ta sha gaban komi, Habibu ya ce, "Idan dan wannan ne Amiru, Kai ma ka san ba za ka rasa haɗin kaina ba, tunda abu ne da Allah ya halatta mana idan har muna so kuma muna da iko. Sannan mai raba ƙanwata bace ni kaɗai, kai ma ƙanwarka ce kuma matarka da ke ƙarƙashin ka, kana da damar da za ka yi abin da ka so a kanta. Ni da matsalata wannan damuwar da nake ganin ka a ciki kullum tun daga lokacin da ka amshi dukiyarka a hannuna, ka kasa sakin jiki da ni kamar da, idan dai ba wani abu ne daban a zuciyarka ba. Kuma ina so ka cire duk wata kunya ko jin nauyi da ka sanya a tsakaninmu, don ni wallahi wallahi har na manta. Sannan banki alhamdulillah komai yana daidaita a hankali. Kai ta zama kenan haka baka aiki? Ka miƙa wa daɗi takardunka mana, a san abin da ya dace, amma zama haka ai ba shi da amfani. Aminu dai ajiyar zuciya ce, har yanzu fa daɗi bai san na janye hannuna daga Habib Bank ba, ta yaya zan ce da shi ya samo min aiki? Dalili Habibin ya buƙata cike da son ƙarin bayani. Kai dai share kurum, amma ni tunda na rabu da aiki tare da kai bana jin zan kuma neman wani aiki. Shine kuma har kake ƙara rikito aure, wa zai ije maka nauyin matan naka? Ya ce Allah na nan, kuma tunda na yi biyayya na tabbata ba zan taɓe ba. Habibu ya so tambaye shi waye ya yi wa biyayyar, sai kuma ya yi tunanin tunda bai furta ba bari kawai ya ƙyale shi, dan ba mutum ne da ya fi shi ya fiye son a yi mishi kwakwafi ko turkiya akan al'amuran shi ba. Bayan fita Amiran, Habibu kwance ya yi cikin doguwar kujera ta katafaren falon shi. Dina na yi mishi tausa kaɗan kaɗan kan shi bisa cinyoyinta. Ta lura tun bayan tafiyar Amiru Habibu na cikin damuwa. Ta tausasa harshe ta ce, me ya faru ne Habib? Dan Allah faɗa min. Ya rantsa ido ya ce, wai me Amiru zai yi wa kishiya? Ba ƙaramin razana ta yi ba, amma don ta bashi ƙarfin zuciya sai bata nuna razanar tata ba. Ta ce, ni da ma na san wata rana wani abu makamancin wannan zai faru, dan ba tun yau ba na lura Hajjar Amiru ta daina shiri da Mero, dan duk sanda na je gida na gaishe ta a ciki take amsawa, sannan Mero ko kallo ba ta isar ta, sai wani duba na tsiskanci da wulakanci wanda kuma na tabbata akan rashin haihuwarta ne. Duk da Mero bata taba faɗa min ba, na taba tambayar ta cewa ko ta yi wa Hajiya wani laifi ne, ta ce ita kan bata sani ba, ita ma haka ta ga ta sauya mata. Habibu ya shiru cikin tunani, can ya ce, idan haka ne Hajiya ce ta raba Amir da bankinmu, duk da cewa an ce zato zunubi ne. Kina da masaniyar yanzu bankin nawa ne ni kaɗai? Kina ta buɗe baki cikin matsananciyar mamaki. Amma ya aka yi bankin yake running as earlier? Da fatan ba bashin wani bankin ka ci ba. Ko ɗaya, taimakon Allah kawai, amma dan Allah kada ki ɗau wani action, don kafin ya janye sai da ya roƙe ni alfarma kada na tambaye shi dalili. Ba kuma tambaye shi ba, ko mai kada ki bari ta ji wannan maganar. Amir yana cikin wani hali da yake buƙatar duk wani masoyin shi da ya taimaka mishi da addu'a. Kwata-kwata baya cikin natsuwarsa da hayyacinsa. San mai ya janyo ya shiga wasu matsaloli da dama, da haka dan Allah duk lokacin da kika yi sallah ki sanya mu cikin addu'arki. Maganar auren shi, ki lallashi Mero, ki nuna mata ta ɗauki komi ba komi ba, dan ni shaida ne akan cewa Amira yana son ta, dan kin san adadin son da kaga mace adadin kiyayyarta a zuciyar iyaye da ƴan uwanka, sai masu tsananin tsoron Allah, kuma sauran mazan jiya irin su Alhaji Abdulrahman wanda baya shiga rayuwar kowa. Sai kuma ya kasance shi Amirin bai iya ɓoye abin da ke ƙarƙashin zuciyar shi ba, har kowa nashi ya gane ba shi da abin so sama da Mero. To wannan shi ya janyo mata kiyayya. Ko wannan auren na lura na kuma fahimci tursasa shi ake yi, amma ba ra'ayin shi ba ne ba. Dina ta jinjina kai ta ce, gobe insha Allah zan je na lallashi Mero, idan dai aure ne. Wai 'yan magana suka ce ayi dai mu gani gaban mu ba da labari idan dai Amirin mai rane. Ranar Juma'a 3 ga watan 3 shekarar 2005, ɗaruruwan jama'a suka shaida ɗaurin auren Amir Abdulrahman Gaya da Hana Abdulwahab Gaya a garin Gaya da ke cikin jihar Kano. Sai dai kuma kamar yadda kannen shi mata ɗayan Hajiya Aisha da Abdulrahman suka so a yi biki na kece raini, angon ya taka masu birki, ya ce ba zai yi ba, kuma bai da ko sisi, ko yana da shi ba zai bayar ba, balle ba shi da shi. Aure ya ce yana yi kuma an ɗaura, to su lalubo matar shi su kawo mashi. Ko lefe ba zai yi ba akan wannan amaryar da suke yi ta yi wa rawar kafa mai kama da tattabara, don suna takamar yar uwarsu ce. Sai Hajiya ce ta haɗe lefe na gani a bada labari ta kai. Biki suke sosai a ɓangaren Hajiya, babu komai leƙen inda uwar gida take sai Amina. To dama haka ne, cikin makiya 100 ba za ka rasa ɗaya kwakwara da ke son ka ba. Mai rana tare da Dina, Nabila da Ladidi da suka zo daga Kano musamman don su yi mata dannar ƙirji. Sai harkokin da take yi kamar ba abin da ya dame ta, amma a zahiri can ƙasan zuciyarta suya yake, tamkar zuciyarta ta hudo allon kirjinta ta fito. Bata san tana da son Amiran har haka ba sai yau da ya zamo mallakin su su biyu. Duk da dauriyar da take yi, sai da hawayen suka balle a lokacin da ta ji gudar an shigo mata da amarya gidanta. Nabila da Dina har suna haɗa baki wajen cewa, haba haba Mero, kada ki bada mu mana. Suna goge mata hawayen da tafukan hannayensu. Ko irin amana nan da ake kawo ma amarya wajen uwar gida, su ba su yi ba.
Ita ma ta gode wa hakan dan ta kasa kontrolin hawayen idanunta. Sai dai kuma sun yi taron su sun gama lafiya ba tare da an zagi kowa ba. Kafin ƙarfe 10 na dare duk mazajen su sun zo tafiya da su. Ya rage saura Mero ita kaɗai a ɗakinta. Madadin ta zauna tana kunci da tsunar zuci, sai ta ɗauro alwala ta tasa sallah. Sallah take yi ba tare da ta san iya adadin raka'o'in da take yi ba. Lallai da gaske ne Dina take cewa soyayya a hankali take rikidewa ta zama ƙauna. Ji take yi kamar ta ɗora dukkan hannuwanta a kanta ta kwarara ihu. San mijinta ya ga mai ko'ina na sassan jikinta da zuciyarta. Tana neman sassauci wajen Ubangiji daga wannan mugun kishin da ke cin zuciyarta, daga wannan fitinannen san Amirin da bata taba ji a rayuwarta ba. To, masu sauraro, anan za mu dakata. Mami bace nake muku fatan alkhairi.